Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
In dai kai sai an yi ma mun yi mun bi kuma mu ana ba mu shi yasa akan tabbata.
To kaji daga bakin magana daga bakin Autan Ɗan Banza, ya ce duk wanda ya bi Sai an bi shi.
sai an bi.
To a wannan lokaci, salamu alaikum. Kai, wato ranka daɗe, ba dan na san Naziru ba da zan ce wannan Nazirin waƙa ne. Da Allah, wannan ɗan nan yanda kai kama da Nazirin waƙa, me sunan ka ne?
Sunana Autan Baga, ciyaman dambe na ɗinsa ɗan Katsina.
Wo Allah, na gode ma. Na jima ina jin Autan Bagaye, amma yau Allah nuna ma Autan Bagaye. Yau gani ga Autan Bagaye muna hira a Marban Yanya a wannan lokaci. Kwamandan yaƙi, ko na ce kwamandan 'yan dambe gaba ɗaya a wannan lokaci. Me za ka iya cewa masoyanka da suke faɗin duniya gaba ɗaya, tare da kuma yaranka da ka kira su suka zo suka halarci wannan biki na Autan Nan Banza?
To, ina godiya ga Allah sarki, ina gayyata kowa da kowa, yan uwa da abokan arziki, wanda Allah ya ba halin zuwa, muna gayyatar shi gobe in Allah ya kai mu Lahadi da ƙarfe 8 na safe za a fara, sai ƙarfe 1 kuma za a tashi.
To, me fatan ka a wannan lokaci a wannan biki da za a gabatar gobe, saboda na ga an tare 'yan dambe kudu da arewa da kuma Guramada?
A tashi lafiya.
To kun ji magana daga bakin kwamandan yaƙi a wannan lokaci. To assalamu alaikum. Ranka dai, na zo na same kuma ana cikin hira na ka sun koyar da kai, ko lafiya, ko kana tunanin goben ne?
A ni kan normal nake.
Ya ce ni mallaki ina tunanin kalan wanda zan biya kashi goben Allah kai mu. To a wannan lokaci za ka iya gaya duniya me sunan ka a wannan?
Suna na Shaƙe Shagon Nuran Dogon Sani. Babban yaron Bambarewa.
Shaƙe Shagon Nuran Dogon Sani, babban yaron Bambarewa. Wato Bambara ka ce dai babban yaron ƙungiyar Marban Yanya kenan.
Eh, shi.
Gaskiya ne. To, a wani lokaci me za ka iya cewa mutane a wannan lokaci?
Renan Alita mu ne zuwa.
Renan ciya ma halitta mu ne. To me za ka iya cewa mutane a wannan lokaci game da ajin gobe?
Ce Allah kai mu gobe ajin mai gidan mu a Nan Banza.
Ya ce Allah kai mu gobe ajin mai gidanmu a Autan Nan Banza. To a wannan lokaci, salamu alaikum. Dala ranka daɗe, ko za ka iya gaya wa duniya sunanka a wannan lokaci, sabida idan wani ya san ka lokacin da kake dambe, ko kuma har yanzu ma dai kana dambe, sabida ƙarfin ka bai kare ba, amma kana cikin riga, wani ya saba ganin ka a tube, amma za ka iya gaya wa duniya me sunanka sabida duniya ta gane da wa nake hira?
Sunana Shamsu Ɗan Zaki.
Shamsu Ɗan Zaki. A wannan lokaci ko za ka iya gaya wa duniya tsakaninka da wannan mai ajo, wani dalilin zuwan ka ajo Marban Yanya?
Ta yi mu dole a ga mu ne gaban gaba.
Ya ce su dole ne a gansu saboda su ne gwanin gaba a wannan tafiya. To ina so ka fayyace min dai maganar da na faɗa, baka bani amsa ba. Ina so ka gaya duniya menene tsakaninka da wannan mai ajo gobe, Autan Ɗan Banza.
Tsakanina da shi yaro na ne.
Ya ce tsakanin shi da shi yaron shi ne.
Kuma dole a gani na zo.
Ya ce kuma dole a gan shi a zo. To me fatan ka a wannan lokaci?
Fata na a wannan ajin inda aka tara mutane, Allah ya sa a tashi lafiya, kuma abin da ya zo neman Allah Ubangiji ya bashi.
To kun ji magana daga bakin mai gidan shi Ɗan Zaki a wannan lokaci. Sai dai kash, na mantuwa, na ji an ce mafoyi Autan Sikido yana hanya.
Ba Autan.
Kuma na ga kuna dambe da Autan Sikido, Autan Bagaya ma yana.
Cewa na badiya ma ya zo ranar Lahadi ma dan maza mai da shi ba ma Autan Sikido.
Ya ce wannan ajo namu ne, ba ma Autan Sikido ba. Mati na badiya ma ya dawo ya zo nan za su buga da. To Allah bai mai rubusa. To a wannan lokaci mun ƙara dawowa kanka, ko za ka iya gaya mutane sunanka a wannan lokaci, saboda duk yawancin ku na same ku a cikin riga.
Ni suna na Dan Muci dan dan Ali Zuma na mai kafe abu.
Ya ce sunan shi Ɗan Bici ɗan ɗan Ali Zuma.
Ni ba ma yaro ne ba ne, ɗanai ne.
Ok.
Ɗanai.
Ka san akwai wani abokin aiki na ce maciya ma Alita Maneto. Ina ji yana cewa ai ya ji kan cewa Ali Zuma ya ce kai babanka abokin baban shi ne. Shin ya wannan magana take?
Haka take.
Ok. To kun ji magana daga bakin Ɗan Bici a wannan lokaci. Me za ka iya cewa masoyanmu 'yan kallo na cikin duniya gaba ɗaya game da ajin gobe?
Kawai Ubangiji Allah ya kawo kowa lafiya, a yi taro a watsa lafiya.
Ta. A wannan lokaci mun ƙara gaba, mun ƙara samun wani a wannan lokaci. Wai a wannan lokaci za ka iya gaya mutane duniya sunanka?
Sunana Abubakar Muhammad.
Eh?
Abubakar Muhammad.
Abubakar Muhammad, amma mu a dambe ba mu san ka da Abubakar Muhammad ba.
Eh.
Za a gaya mun sunanka wanda ake kira a dambe, wanda ko da gobe ka tube, idan kana dambe ana kiran sunanka ya su gane cewa wanda muka yi hira ne da shi ya tube yake dambe.
Amir Shagon Inda.
Sunanka Amir Shagon Inda. Ta wani lokaci za ka gaya mutane duniya abin da ya kawo ka Maraban Nyanya?
Ajo ne ga wannan mutu.
Hajan waye?
Ajan wata.
Ya ce ya zo ajin Autan Ɗan Munza a wannan lokaci. Ta saboda haka a wannan lokaci za ka gaya mutane sunanka?
Sunana Ibrahim Usman.
Eh, a dambe kuma me ake kiranka?
A nan ma ana kira na Autan Shagon Sojoji.
A dambe ana kiranka Shagon Autan Sojoji. To a wannan lokaci kai yanzu dambe dai ba wanda ba a bugewa. To yanzu idan gidan damben ne ya cika gobe kuma ga sojoji a gida, sai aka buge ka, ya kake ganin zai faru?
Kaddara ce tana kan kowa.
Ya ce ka kaddara ce tana kan kowa. To a wannan lokaci mun ƙara dawowa kan wani a wannan lokaci. Ko za ka iya gaya wa duniya sunanka?
Sunana Dogon Ɗan Jamilu Tsiyau.
Sunanka Dogon Ɗan Jamilu Tsiyau. A wannan lokaci kamar yadda ka zo Maraban Nyanya, za ka iya gaya masoyanku, ko na ce masoyanmu gaba ɗaya, abin da ya kaka Maraban Nyanya?
Wanda ya kawo ni Maraban nan, na zo ajan ɗan uwana Autan Ɗan Banza ne, kuma aka gama muna iya tsayawa ko sati mu ƙara.
To a wannan lokaci na ji labarin akwai Kudawa da Guramaɗa a wannan lokaci. Ya kuke ganin yadda za a fafata gobe a nan gidan nan da ke Maraban Nyanya?
Kawai haka take, in Allah da duk wanda ya zo haka take, ko da wada kawai.
Ya ce ba Guramaɗa ba kudu, duk wanda ta zo hakan take. To da godiya mai dama. Saboda haka a wannan lokaci na ƙara dawowa kanka a wannan tafiya. Ko za ka sunanka?
Shagon Garkuwar Bago Musa.
Sunanka Shagon Garkuwan Bago Musa a wannan lokaci. Saboda haka za ka ga duniya abin da ya kawo ka cikin wannan gida, ko na ce Maraban Nyanya, gidan ciyaman Ɓanɓarewa.
Eh to, me yi ake ma ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ajo na zo, biki na zo, bikin mai gidana. Ko ba haka ba, bikin Autan Ɗan Bunza na zo. Shi ya kawo ni, ba abin da ya kawo ni Maraba amma shi bikin nan kuma ina son yadda na zo lafiya. Kuma 'yan kallon da za su zo gobe, Allah kai mu, Ubangiji da za su zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To yanzu me za ka iya cewa game da masoya game da damben gobe a wannan lokaci?
To kawai abin da zan ce wa masoya, su taya mu da addu'a kawai gobe in Allah ya yarda su zo su ba irin sa abinci.
Ta kun ji yadda muka tattauna daga magana daga bakin Shagon Garkuwan Bahagon Musan Kaduna. Na ji an ce mai gidan kama Garkuwan Bahagon Musa yana gari. So amma kuma wajen ta biyu Allah bai sa mun haɗu da shi ba.
Gaskiya ne, yana Tunda ka gani aka maka gan shi.
Yana nan da gaske? Ya ce tun da ka ganni kamar ka ga Garkuwan Bahagon Musa. To na gode.
Da kai nike zuwa, da kai nike dawowa, sannu na ni da ba mai kai kura duna amma yana na kula da Mamadu, sannu na ni da yaro ko bai san yaro ne ba, na ce ka lallaba da mashi kuku. Na ka za ka yawa mai ƙarfi. Kura daurin rana mamman ya ce amma ya fata da mai bayi. Kyauta ga yaƙi, ga kyauta ga yaƙi. Mamman ya ce a kai amma ya fata da manyan bayi. Sannu na.